Ba zan gushe ba wurin ganin na ladabtar da duk wanda ya so ya kawo min wargi a harkana. Kai! Ka kawo kanka da kanka, kar ka bari na waiwaye ka. Idan kuma ka bari hakan ya faru.
Wai shin ba za ki nema kanki lafiya ba? Na yi alkawari idan kika buɗe bakin kika furta cewa kin haƙura da ni domin ni ba tsaranki ba ne, shi kenan. Kin samu kanki lafiya, kin fita daga wannan ƙangin da kuma masifar da ke ciki.
Ka bani mamaki. Ka sa na ji daɗi. Kai ne mutum na farko da ya taɓa fahimta ta, ya kuma gaya min magana mai daɗi. Don girman abin bautarka, ina son ka gaya min labarinka. Ka gaya min ko waye kai.
Kai. Mahe, ya kamata ka je ka kama min ɗan wannan hudan na gaji.
Ka san ku ina da san noma. Amma ban iya ba.
To ai dama ku 'yan garinku gaba ɗaya ragwaye ne. Ai noma ka bar mu 'yan garin nan. Akwai aiki.
Ai shi yasa kawai kallon ka kawai nake kana aikin nan.
Ah, Mahe! Mahe! Ina za ka je ne haka?
Wace su wane ne kuma ina za su kai su?
Waɗannan masu garin suka sa. Waɗannan matan da ka gani za a kai su wurin boka ne, da su za a yi sadaukarwar wannan shekara. Yanzu idan ana zuwa boka zai tantance su, sannan a je a yi sadaukarwa da su.
A kashe su?
Sosai kuwa.
A'a!
Ga saƙonka mun kawo maka, kamar yadda muka saba duk shekara.
Ku janye mana ita daga nan.
Wannan ba abin da ya shafe ka ba ne. Mu kama hanyar mu, mu tafiyar mu.
Ya za ka yi wannan magana? To yanzu wannan ɗaya da aka dare ita, ina za su kai ta?
Ita wannan da ita da danginsu gabaki ɗaya za a kashe su, babu kuma wanda ya isa ya karɓe su.
To idan a misali in wani ya ce kuma zai taimake ta fa?
To duk mutumin da ya ce zai cece ta ko ya taimake ta, da shi da su ɗin da dama za a kashe su duka sai an yanka su.
To gaskiya zan mutu. Dan ku ba abin da zai hana in ga na taimaki yarinyar.
Mahe, kana cikin hankalinka kuwa? Abin da kake so ka yi fa, so fa kana fa magana kana so ka kashe kanka da kanka ne.
Ina so ka tsaya ka duba. Wannan yarinya za mu iya zuwa mu karɓe ta, mu ƙwace ta, mu gudu da ita, ba wanda zai sani. Cikin daji ne. Kuma ina so ka tsaya ka duba. Ka kalli wannan yarinyar da idon rahama, ka kalle ta kamar kana kallon ƙanwarka.
Mahe, kana so ka saka ni abin da babu ruwana a ciki. Waɗannan mutanen, Mahe, ba za ka iya faɗa da su ba don sun fi ƙarfinka.
In ban faɗa da su ba, ta ya zan ƙwace ta? Ba ta yadda zan ƙwace ta, dole sai na faɗa da su, tunda ba za su zo su bani ita ba kawai.
Kana so ka saka ni abin da babu ruwana.
Mu san yadda za mu yi mu taimaka. Ina so ka duba in ƙanwarka ce ba za ka ranta ba. Ko ba haka ba?
To,
Yawwa.
abin da za a yi yanzu ina ganin.
Yanzu mun samu labarin abin da ya kasance na ɓatar wannan yarinya. Amma tuni na sa a nemo wacce za ta maye gurbinta.
Kai ne ka ba da dama ka ce a je a samo wata wadda za ta maye gurbinta. Ko ni nan ban isa in kawo wadda za ta maye gurbin wata. Balle kai sarki za ka ce a kawo wadda za ta maye. Wanda za a kai wa Ubangiji Kisranu shi zai ce ga wanda yake so. Amma ba munan wannan kafkadin nan ba wanda ya isa.
Gaskiya ne. Wace ce za a kawo ta maye gurbin wacce ta ɓace?
Wanda za a kawo ko an faɗa bai yi kan daidai yadda za a yi shi ba. Akwai magana guda. Tilas sai.
Sai an je ita waccan din duk danginta an ɓadda su tukun akan a doron ƙasa. Shi ne daidai, sannan a dawo mu haɗu wadda kuma ya kamata za a karɓa. Amma in ba haka ba za ku shiga cikin hushi, ba ƙaramin hushi ba, duk ƙasan nan sai an shiga tashin hankali gaba ɗaya.
Yanzu ina waccan ɗin take?
Tana gurin boka.
Tabbas tabbas haka yake.
Kai gafalalle, kai ɓatacce, yaushe muka yi haka da ku? A cikin ku wane ne wannan magana? Waye faɗa?
Ga nan.
Ya isa ka. Bai kamata ka dinga ɗaukan hukunci a gabana a fadan nan ba, ni nake da ikon ɗaukan hukunci. Kai, ku gaya mini gaskiyar al'amari.
Ta gudu.
Ina ce?
Ta gudu.
Dana.
Ta gudu, ta gudu. Ta gudu, ta gudu. Ta gudu, wallahi ta gudu. Mun shiga uku.
Da zo ka zo a shiru shiru dana, dana zo ka zo.
Mun shiga uku, mun shiga uku. Mun shiga uku, mun shiga uku. Wallahi tallahi.
Ku dakata, dakata.
Sarki zai kashe mu ne.
Ku tsaya mana da Allah.
Sarki zai kashe mu.
Dakata. Dawo nan ka ji.
Menene abin yi?
Guda yawa abun yi abu ɗaya zami. Kawai mu je mu ce boka Jidali ne ce a sake ta.
Sarki zai kashe mu.
A babu wani ba zai gane ba. Mu gaya mar haka.
Shikenan, shikenan, shikenan.
Ku mu je. Kawai yayi.
Mu je, mu je, mu je.
Yayi. Ku mu je.
Ka ji abin da ya faru.
Ya mahaifina, ko za a bi bayan su ne? Kila wasu ne suke ƙoƙarin kuɓutar da ita.
Babu wanda ya isa yi wannan ganganci, Gimbiya. Wannan aiki aikin Boka Jidalu ne.
Kama kan kan matana. Takara ka ka fici gona.
Boka! Wannan yake damunka ne? Me yake damunka ne? Ka kwantar da hankalinka, me yake damunka?
Sarki, kana ganin abin da yi?
Duk inda kuka shiga sai sun bi ku sun kamo ku. Haka kawai muna zaman zaman mu, ku je ku jawo mana? Me yasa za ina ruwanku da ita? Ita ta san cewa lokacin da ta san za ta je ta yi wannan ta'annatin, ba ta san irin wannan rana tana zuwa ba ne?
Ba haka ba ne, gaskiya laifina ne, saboda ya riga ya nuna min cewa lalle lalle a batta, amma ni na takura akan lalle sai mun taimake ta.
To sai ka ɗauke ta da hannunka ka kai ta gurin sarki. In ya yafe mata shikenan, ka ce tsunto ta kai. In ya yafe mata shikenan. Amma ba haka ba, ba zan zauna da ita a cikin gidan nan ba. Ba zan zauna da ita ba. In kuma za ta zauna a cikin gidan nan, to ni ba zan zauna da ita a cikin gidan nan ba.
Ki daina wannan maganganun. Lokacin da muka ɗauko ta babu wanda ya gamu. Ba wanda ya gamu. In Allah da ba wani matsala, komai zai daidai, mu mun san yadda za mu yi. Ba wanda ya san muna tare da ita.
To ku fita da matacciyar nan dai a cikin gidan nan. Ba zan zauna fa da ita ba. Ba zan zauna da ita ba. In kuma za kun ce sai na zauna da ita, to ni zan bar muku gidan.
Yaya sunanki?
Nina.
To gaskiya dole sai kin yi haƙuri. Dole sai kin haƙura da duniya. Ki haƙuri ki koma wurinsu.
Su kama ki su yanke miki hukuncin da suka yanke a kanki. Dan dole sai kin mutu.
Media Suite ke gabatar muku da ci gaban takaitaccen tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai dinga zuwar muku a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare a YouTube channel ɗinmu Media Suite TV da kuma Abad bin Bishir Charitable Foundation. Kada ku manta ku yi subscribing ɗinmu, sannan kuma ku danna ƙararrawa, da zarar mun ɗora muku za ku samu saƙon.
Nishaɗantarwa,